To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun mahaifin Fulani Labarina ya bayyana irin yadda ya ji bayan rasuwar 'yarsa. Idan ba ku manta ba, cikin wannan satin da ya gabata, wannan fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Fulani Labarina, Allah ya yi mata rasuwa. Wannan rasuwa lalle ta girgiza wannan masana'anta ta Kannywood, inda mutane da dama suka fito suka dinga miƙa saƙon ta'aziyyarsu, inda kuma aka ga wasu kwata-kwata wannan rasuwa babu abin da ya shafe su, ko daidai da saƙon gaisuwa ba su miƙa ba. Sai dai irin hakan da wasu suka yi lallai ya ɓata ran wasu da dama, inda wasu suka fito ma kai tsaye suna zagin babban daraktan wannan fim na Labarina, watakan Malam Aminu Saira, inda ake gani bayan rasuwar wannan baiwar Allah kwata-kwata Aminu Saira bai je miƙa saƙon ta'aziyyarsa ba, inda ake ganin abin da Aminu Saira ya yi gaskiya ba abu ne wanda ya dace ba. A matsayin shi na shi ne shugaban wannan fim na Labarina, ya kamata a ce lallai lokacin da wannan baiwan Allah ta rasu, ko da bai tashi ya je ƙafa da ƙafa gidansu ba, to lallai ya kamata ko da a shafukansa na sada zumunta ya wallafa saƙon ta'aziyyarsa. Amma kuma sai aka ga Aminu Saira ya biris da wannan magana, yadda ka san kwata-kwata bai damu da wannan jaruma ba. Duk da dai a cikin wannan masana'anta an samu jaruman Kannywood da dama wanda suka tashi ƙafa da ƙafa suka je har gidansu wannan jaruma, inda suka miƙa saƙon ta'aziyyarsu. Mu ma dai nan muna roƙon Allah ya jiƙanta, Allah ya yi mata rahama. Ita dama ko da wani lokaci haka rayuwa take, yau idan kai ne kamar yadda ake faɗa, gobe ba kai ne ba. Sai dai ko da wani lokaci su malaman addini abin da suke faɗa shine kullum ka kwana da aikin alheri kuma ka tashi da aikin alheri, domin haka rayuwa take. Watan wata rana kamar yadda aka wayi gari babu kai, to aka wayi gari kuma aka same ka, to haka kuma wata shi ma za a wayi gari akwai ka, kuma a wayi gari lalle babu kai. Amma ko da wani lokaci in ka yi abu mai kyau, to lalle ko da bayan mutuwarka da wannan abu masu kyau za a dinga tuna ka. Sannan kuma idan ma ka yi abu munana, to ko da wani lokaci da irin wa'innan abubuwan munana za a dinga tuna ka. Ita dai wannan masana'anta na Kannywood lallai an yi rashin jarumai da dama, musamman cikin wannan shekara na 2025, wanda kuma lalle mutane asalin jaruma da suka sani wadda ta fara rasuwa a wannan masana'anta na Kannywood wanda ya ɗaga hankalin mutane da dama, ita ce Balaraba Muhammad, wadda ta rasu shekara ta 2007. Ita kuma a lokacin rasuwanta lalle ya zo lokaci ɗaya ne da lokacin da aka ɗaura mata aure. Lokacin lalle an ɗaura mata aure, ana ƙoƙarin a kai ta gidan mijinta, a lokacin ne ta samu hatsarin mota ta rasu, wanda ita ce mutuwa na farko wanda ya fara girgita wannan masana'anta na Kannywood. To daga nan kuma yau da gobe lalle an samu mutane da dama wanda suka rasu a wannan masana'anta na Kano, musamman a cikin wannan shekara ta 2025. Lalle an samu mutane da dama kamar dai yadda kuke gani. Lalle wannan shi ma ƙaninta ne, inda yake miƙa saƙon ta'aziyyarsa. Duk an zanta da su a cikin wannan zantawar da aka yi tare da su. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai fitaccen jarumi wanda ake kira Adamu Zango, wanda a lokacin da ya yi haɗarin mota da dama mutane haka suka fito a kafafen sada zumunta suna yaɗa jita-jita. Wasu lallai suna cewa Adamu Zango Allah ya mishi rasuwa, wasu kuma suna cewa bai rasu ba. To amma kuma daga baya lallai sai aka ga gaskiya ta bayyana, inda aka Adamu Zango lalle a kwance a gadon asibiti, inda ya ce lalle yana nan raye, ba mutuwa ne ba, lalle dai ya samu haɗarin mota. To amma su dama ko da wani lokaci jaruman Kannywood da zarar an ce lallai ko da ciwo ne suke yi, zaka ji an fara yaɗa jita-jitan cewa lallai sun mutu. Haka ake musu irin wannan abu ko da wani lokaci. Duk da dai da dama su kansu jaruman Kannywood sukan fito su bayyana ba su jin daɗin haka. Ya kamata idan ba su da lafiya ne a fito a ce kawai ba su da lafiya domin a yi musu addu'a. In kuma sun rasu ne a faɗi gaskiya, amma ba a dinga yaɗa jita-jita ba ko kuma a dinga yaɗa ƙarya kansu. To dama abin da ke faruwa kenan, duk wanda ya shahara yanzu, ko malamin addini ne, ko ɗan fim ne, ko jarumin TikTok ne, ko wani babban ɗan siyasa ne ma, za ka ga an samu irin maha'intan nan a kafafen sada zumunta, inda za su je su buɗe shafi da sunanka.
Inda za a ci gaba da damfarar mutane. Wani lokaci kuma irin wannan sai ka ga shi kanshi jarumin ma ran shi yana iya ɓaci, wanda har shi kanshi yana ɗaukar mataki, domin na ɓata mai suna da ake, kowa ya san ba abu ne mai daidai ba, abu ne daidai ba, wanda daga shi kanshi za ka ga jarumin da kanshi yake ɗaukar matakin shari'a. Inda kuma wani lokaci wanda aka damfara idan ya ga bai gane ba, shi ne zai je shigar da ƙara wajen jami'an tsaro. Daga nan sai a fara gudanar da bincike, inda wani lokaci ma an fi buɗewa da sunan mata, kuma wani lokaci za ka ga maza ne suke irin waɗannan abubuwan, 'yan damfara a kafafen sada zumunta. Sai da in jami'an tsaro sun yi bin diddigi, lallai sai a gane cewa lallai namiji ne ya buɗe shafi da sunan mace, wata jarumar Kano, don ya dinga damfarar al'umma. To daga baya kuma idan an kawo mutum, wai sai ka ga yana ƙoƙarin cewa lallai a yafe masa abin da ba daidai ne ba, wanda kuma tun kafin haka ta faru kai dama abin da kake dama ai ka san ba daidai ne ba. To amma saboda tsabar tsaurin ido da son zuciyar mutanenmu, maimakon a ce mutum lalle ya tuba ya bari tun kafin guri ya ƙure masa, to amma kuma sai sa taurin kai ya ƙi tuba ya bari har sai in ya shiga hannu, sannan ce yana neman wata yafiya. Wannan kuma yafiya kowa ya san yafiyar banza ce, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar da yadda kuke gani, lalle wannan ita ce ƙanwar mahaifiyar Fulani Labarina. Ita ma lalle tana miƙo saƙon ta'aziyyarta ne kuma da irin jimamin da suke ciki na halin rasuwan wannan baiwa Allah, tunda yanzu dai daga rasuwanta har yanzu ba a samu sati ɗaya cikakka ba. Sai dai kullum abin da ya kamata shine masoyanta da ƴan uwa da abokan arziki a ci gaba da roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Su ko malaman addini wanda suke fakewa da sunan addini lalle suke fitowa suna zagin ƴan fim, to lalle su ma su sani fa irin abubuwan nan da suke yi ba daidai ne ba. Kuma irin waɗannan abubuwan da su kansu malaman addini suke yi, idan ƴan fim sun mutu sun fito suna zagin su, to lalle suna ɓata tarbiyyar mutane ne. Domin dai kowa san cewa lalle a kwanakin baya akwai malaman addini wanda lalle sun rasu, wanda kuma irin wannan tarbiyyar da suke koya mutane a kafafen sada zumunta, mutane da sun fara koyanta, inda da dama yanzu za a koda malamin addini ne ya faɗi ya rasu, za a ga idan ɗan Izala ne, ƴan ɗarikar Tijjaniya sun fito suna murna da mutuwarsa. Sannan kuma idan ɗan ɓangaren Izala ne, za a ga 'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya sun fito suna murna da rasuwansa. Idan kuma ɗan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya ne, za ka ga su ma 'yan Izala sun fito suna murna da rasuwansa. Abin da ke faruwa kenan. To kaga ko da wani lokaci irin wannan abubuwan bai kamata ana yin su ba, kamar yadda Bahaushe ke cewa lalle murna mutuwa murna banza ce. To wannan magana gaskiya ne, domin yau idan kai murna wani ya mutu, a ƙarshe kuma gobe kai ma za ka iya mutuwa, wanda kuma irin wannan an sha ta da dama. Yanzu da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tana ganin an kwashe wajen kimanin wata 6, da dama akwai wanda suka fito lokacin da rasu suka yi murnar mutuwarsa, wasu kuma suka fito suka dinga zage-zage bayan ya rasu, wanda su ma da dama a cikinsu akwai wanda suka mutu suka koma da Allah. Wanda duk irin cutar da mutum ya maka, to lalle ka bashi da Allah, amma ka fito bayan mutuwarsa ka ce zaka zage shi, kwata-kwata ba tarbiyya ne na addinin Musulunci ba. Domin shi da Allah yana nan, duk wanda ya cuci wani to Allah zai saka mashi. Wani ma za ka ga sakai tun a nan duniya ne, wani kuma sai an je lahira an tarar da Allah. To kaga me zai na gaugawa idan wani ya rasu ka ce zaka fito ka ci gaba da cin mutuncin sa kana zagin sa? Kaga wannan ba daidai ne ba. Me yakon da shi ya maka laifi, to in ka sake fa yanzu a ƙarshe sai ka dawo kai ne zaka yi mishi laifi. In an je lahira kuma a ƙarshe sai ka ga kai ne zaka yi ciko, ba ma shi ne zai ciko ba, saboda ka riga ka fito ka zazzage shi. Kaga duk zunubin da ya ɗiba lalle a ƙarshe sai a ɗiba kuma a ɗora maka. Kaga maimakon bashi da kake bin sa, sai ya zamanto kuma yanzu shi yake bin ka bashi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Sunana Muhammad Awal Kwantagora, Majidda Muhammad. Hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa ajiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25, tana bin dokoki na, ba taɓa min laifin komi ba. In fact, a tsakanin harshe da haƙori, ko da ma an samu, ni na yafe mata saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya. Don haka nan ina mata fatan alheri, Ubangijin Allah ya lulluɓe ta da rahamansa.
To akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaimai dalili ko abin da ya sanadin mutuwar tata, kamar menene dama yake damunta ne?
Tana da ulcer, and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital, from ulcer aka ce ta samu VP. VP kuma suna tafiya da sugar ne. So that was the genesis. Asibitin ma su gaya mana gashi, saboda a day before yesterday uncle ɗina ba da miliyan 1,900,000. Abin da ke damuwanta an ce za a cire. To aikin da ba aiki nan, Allah ya ɗauki rayuwanta. Shi kuma Allah ya biya shi Da gidan aljanna kuma Allah.
Kamar tsawon wani lokaci ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer?
Ta ɗan kwana 2, amma a tsatsaye abin da ya zo ya knocking ɗinta da.
To amma a baya bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya?
Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shine ta kai ƙasa bata tashi ba har
A ina Allah ya mata rasuwa?
Ta rasu a Sokoto.
Sokoto.
Eh.
Na a asibiti kenan?
A asibiti, kuma private hospital ne. Eh.
To me kake tunawa da shi game da kamar Jidda bayan rasuwar ta ɗin? Me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayenta?
Shine zamantakewa na da'a da nake gama kai. Idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan, kana village ɗinku, kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, mahaifinta ya haɗo mata are, ta aje kazan, ta ce, "Wane, kai me kake ci?" Ka ce kaza. In ba kazan ba ne, ta turo ma kuɗi, kai ka ci kaza, ka kusanta kai ɗiya. Domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba.
Wani fata kake da shi gare ta yanzu da Allah ya
Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Mai Jidda ita ce ya ta nawa a wurinka?
Ita ne ce ya ta farko.
Ta farko?
Kwarai.
Bayan ita tana da kanne guda nawa?
Tana da su, akwai Sumayya, akwai Hafiz, akwai Maryam, sannan kuma yanzu Sa'idu na nan ma ƙasa. Yes.
Shin Mai Jidda ta taɓa aure ne?
Ta yi aure, suka rabu da mijin, shine bata sake ba.
Tana da 'ya'ya ne?
Tana da 'ya'ya, tana da ɗiya.
Guda nawa?
Sunan mamanta, diyarta na mace ne, sunanta Maryam, ita ce Siyama. Ka kusantan da jikana ne, matana ne.
To Allah ji kanta da rahama.
Amin, amin, amin.
Mika ta'aziyar mu gaba ɗaya a madadin kamfanin Saira Movies. Muna mika saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalai gaba ɗaya gare ka a matsayin ka na mahaifinta.
A gode ƙwarai.
Sunana Hafiz. Alaƙa na da ita kuma mamana ne.
Mama kamar ce ya yi?
Yaya ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma dai matsayin uwa take a wurina.
Na. To me za ka iya bayyanawa dangane da abin da ya yi sanadiyar rasuwar Jidda da kuma tsawon lokacin da ta shafe tana wannan jinya?
So sanadiya kasan mutuwa na zuwa ta kowane gehe, ko ba haka ba? Kuma shi ciwon ajali ko ba sanadi yana zuwa. So in ajali ya zo, koya ne za a mutu. So ni abin da kawai na yadda da shi kenan, ba wani specific abin da zan ce ga shi ya ajalinta. Kawai dai na san ba ta da lahiya, muna asibiti, kuma Allah ya abin da zai yi kanta. So shi ne magana kawai.
Kai ne kake jinyarta? Kamar ta kamar menene ya kwantar da ita a asibiti?
To ba a ce ba gaskiya, na dai san tana da ulcer. So kaga kuma an je asibiti ba wai iya ulcer za a ci ba, ana ganin typhoid, malaria da sauransu. So kaga ya dama dai ciwon ajali shi bai da wani specific abin da za a ci, komai ana iya gani.
Tsawon wani lokaci ta shafe tana kwantar da ita da kai ne ke jinyarta?
Ta kai kusan, ina ga bai wuce kwana 3 ko 4 zai rage ya kai kusan wata guda. Za ta kai irin kwana 26 hakan ga zuwa da bakwai.
To me za ka iya bayyanawa game da ita bayan rasuwarta a yanzu dangane da wasu alaƙoƙi ko kuma wani abubuwa na halaye da ɗabi'unta?
Na rasa abubuwa da yawa, saboda kullum tana kan gaya mani, "Auta, Allah ya kai mu bikinka, Allah ya nuna mana aurenka." There was a time shekaran jiyan can, na san ni na baro ta asibiti, asibiti na baro ta, amma bayan na barta na koma gida, sai na ji kamar in kira wayanta ko za ta ɗauka ta ce mini autana, amma sai na san ko na kira ba za a ɗaga ba, saboda na san halin da na barta ciki. So ina cikin kewa sosai, na rasa wani part ne na rayuwana. So definitely zan ce ma duk abin da nake tsoron ya faru da ni na wani tashi hankali ya riga ya faru, ya riga ya faru. So ban ma wani dan adam fata ya shiga irin yanayin da na shiga a cikin wagga shekara. So
Kamar kai ne ƙaninta na nawa ne?
To ya zan ce na huɗu, ni ne ƙaninta na huɗu.
To Allah ya ji kanta da rahama.
To amin summa amin.
Allah ya kara muku haƙuri da juriyar wannan rashi.
To amin summa amin.
Sunana Hawwa Muhammad Kwantagora, kuma Mai Jidda diya ne mani, don da mahaihinta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Hawwa'u dai ta yi ƙaramin jinya ne na dangane da ulcer.
Ta gaje.
Na'am, to me za ki bayyana dangane da wasu daga cikin ɗabi'u da halayenta bayan rasuwar ta?
Hauwa katanga ne gida, ko ba gaskiya ba? Yau kusan in mun ci a gida ita ne, in ma mun sha a gida tun tana gidan mijinta ita ne. Gidanmu in ya zube Hauwa ita ne. Ni dai ina da marayu gwargwado. Hauwa ta ɗauki nauyin su karatu, ma ta ɗauki nauyin mu gida. Ita ne abincinmu, ita ne komi namu, ita ne laluran kowa. Ka ga yau katanga ya zube. Sai dai fata da addu'a Allah ya yahe mata. Allah kai mata rahama. Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta ci da mu a duniya, Allah ka ci da ita a lahira. Allah ka yahe mata zunubin ta hili da na ɓoye, wanda ta sani da wanda bata sani ba. Kuma 'yan Kannywood su ma Allah ba su hankuri, saboda duk wani wanda ya nuna damuwar shi duk mun gan su jiya, har bisa yau ma muna nan muna ganin su. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ba kowa hankuri.
To kamar me za ki iya bayyanawa dangane da mu'amalar ki da ita ko kuma ganin ki da ita ma na ƙarshe kamun ta kwanta jinya?
Saboda gani na ko da take jinya muna tare, kuma tana Sokoto, kuma na je sosai. Ta kuma gan mun ganta kuma mun sa mata albarka da ni da mahaifinta, don bata da waɗanda ta himu a duniya, babu su sam. Wallahi bata da su, wallahi bata da su kwata kwata. Hauwa kuma mutum ne mai mutane, kuma inda zaka je wurin zana'idanta da sauransu, ai kaga alama. Hauwa kowa nata ne, kowa nata ne. Ita bata da kyama, bata da kyama, bata da shi sam. Hauwa kowa nata ne. Allah kuma ya yahe mata. Tana ɗaukar nauyin marayu da dama, tana ɗaukar waɗanda ba su da shi da dama. Mun sani ta yamma sai dai a zo a yi muna godiya. To ka gani alaka mai girma, duk ni nake bi ma ubanta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, mu kenan. Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta bani zanin ɗaura, Allah kai mata sutura a gidan aljanna. Ta ba marayu, tana ɗauke da su, da marasa iyaye duk tana tare da su, ga suna kashi kashi. Allah ya mata, Allah kai mata rahama.